Bismillahirrahmanirrahim. Laifin Mijina Ne, babi na 13. Rayuwa ya ci gaba da tafiya, a kwana a tashi Aisha ta fara manta da Sid, duk da cewa ƙaunarsa na maƙale cikin zuciyarta, amma lamuran yau da kullum, ga kuma ɗawainiyar makaranta, ga na gida, ga shi dai abubuwan sai a hankali, yasa ta fara saka a ranta cewa ta rabu da Sid rabuwa na har abada. A kwana a tashi ba wuya gun Rabba har ta shiga 300 level kafin Allah ya bata ciki. Nan kuwa murna gun Suleiman ba a magana. Kullum yana hanyar zuwa Yola idan an yi hutu, kuma yana maƙale da ita a Abuja. Sun gama exams kenan, washe gari Allah ya sauke ta lafiya. Ta haifi santalelen ɗa namiji. Tuni dangi suka cika Federal Medical Center Yola a wannan lokacin. Ranar suna aka raɗa wa yaro Muhammad, nan Aishu ta sanya masa Adil. An yi shagali sosai har abin ya koma tsegumi gun dangin Suleiman. Sun ce Aishu ta gama da shi, sai sake bakin aljihu yake mata, tana abin da ta ga dama. Gidan Baba ta koma ta yi wankan jego har aka yi resuming school. Ta fara zuwa da mai reno tana kula mata da Adil. Gashi sun shiga 400 level. Karatu ya yi zafi, ga kuma Adil da ƙiwa. Baya yarda da mutane, gashi ta rame saboda shayarwa. Haka dai take fama, bata da lokacin hutawa dare da rana. Duk da cewa tana da mai reno, amma abin is not easy. Bayan shekara 2 ta kammala karatun a wannan lokacin, ta daɗe da yaye Adil, nan suka tattara suka koma Abuja gaba ɗaya da zama. Soyayyan duniya babu kalan wanda Suleiman bai nuna mata ba, kullum yana manne da ita. Har idan dai baya ofis to yana gida wajen iyalansa. A haka result nasa ya fito, ta samu second class upper credit. Sannan ta samu Abi ya mata cuku-cuku aka yi posting nata Abuja wajen service. Dama can Imo State aka yi posting nata. Babu ɓata lokaci ta fara service a nan National Assembly Abuja. A nan ta haɗu da sabbin ƙawaye su Fauzi da su Mina da sauransu. Aisha ta ɗauki ƙaddara, ta karɓi auren Suleiman da hannu biyu. Yanzu tana matuƙar kyautata masa ba kaɗan ba. Duk abin da ta san zai faranta masa to sai ta aikata abin. Ta kasance mace ce mai tsananin ladabi da biyayya da tuna bauta da kuma kula da mai gidanta. Ta ƙi yadda ya ɗauko mata 'yar aiki, ita take komai na gidan. Ta yi shara, ta yi wanke-wanke, ta yi mopping, ta yi breakfast. Idan ta gama ya tafi ya shirya. Idan ta gama ya tafi ta shirya. Adil ta gyara gidan. Ta tafi ta shirya, Adil ta gyara gidan, sannan ta shirya ta wuce assembly. Tana dawowa za ta yi girki, a sake gyara gidan, ta gyara masa ɗakinsa, wanda kowane dare sai ta canja masa bedsheet, ga turarukan wuta da su air freshener iri-iri. Ta iya tsafta ne na ƙarshe, ba za ki taɓa tunanin tana da ƙaramin yaro a gidan ba, don ba ta barin sa ya wargaza mata gida. Komai nata cikin tsari yake. Idan ya dawo aiki za ta rusuna ta karɓi jaka ko wani abin da ke hannunsa. Za ta cire masa takalma, ta kawo masa ruwan sha, ta haɗa masa ruwan wanka, ta fito kayan da zai saka, sannan ta shirya masa abinci. Yana gama ci za ta gyara wajen, ta wanke wanda ya ɓata, ta dawo inda yake ta tambaye sa ko akwai abin da yake buƙata. Haka nan idan dare ya yi sai ta gama kintsa gidan, ta haɗa masa tea da fruit. Idan ya gama ta sake gyara gidan kafin ta kwanta bacci, sai ta tambaye sa ko yana buƙatar wani abu. Za ta bi sa ɗakinsa har sai ya gama biyan buƙatarsa, sannan ta kintsa ta yi bacci, wanda hakan ya zame mata al'adar gidan auren nata. Kulli yaumin aikin da take yi kenan. Kowane rana sai ta nemi sabon abu da sarrafa masa, ko na abinci ko na gyaran gida ko kwalliya, wanda ta san zai faranta masa. Har ya kai idan bai yi bacci ba, ba za ta taɓa yin bacci ba. Da dare har sai ya kwanta, komin ya take jin baccin haka za ta danne ta ko ya take jin baccin haka za ta danne ta zauna tana jiran sa ya gama duk abin da zai yi kafin su kwanta. Bauta iya bauta, ladabi iya ladabi, babu kalan wanda Aisha ba ta yi ba a gidan Suleiman, har shi kansa. Duk zaman da ya yi sai da ya yaba kyawawan halayenta, kuma yana alfahari da ita a duk inda ya shiga. Ta kammala service nata lafiya. Babu ɓata lokaci Abi ya sama mata aiki a Ministry of Foreign Affairs. Ta fara zuwa. A wannan lokacin ne suka sanya Adil daycare, sai da yamma ta biyo ta ɗauko sa daga makaranta. Yana da 3 years a wancan lokacin. Rayuwa ta ci gaba da gudana a hankali, abubuwa suka fara canjawa, ciki kuwa har da zamantakewar Suleiman da Aishu. Ta fara dawowa gida late, wasu lokacin baya cin abincin gida yake wani lokacin baya cin abincin gida ya ce ya ci a ofis. A hankali ya fara raba musu ɗaki, kullum yana kawo excuse, ya rage yawan neman ta kamar da dai sauran abubuwa ma dai bai daina kyautata mata ba, yana kashe mata kuɗi, yana fita da ita ƙasashen Turai hutu, ya kai ta Makka Ya kai ta Makka, ga mota ya canja mata, kuma abu komai tsadarsa zai siya mata, amma mu'amalar auren su yayi baya. Tun Aisha bata dama har ta fito fili ta masa magana, shin me ke faruwa, baka da lafiya ne ko wani laifi na aikata maka ban sani ba, ko dai baka samun gamsuwa ne da ni? Ya ce ko ɗaya babu, ki kwantar da hankalinki Aishu, lafiya ta ƙalau, biki min laifi ba. Wannan furucin da ya furta ya sa Aishu ta kama kanta ta daina kai kanta gare sa, ta ɗau alwashin sai ya kawo kansa gare ta, amma kash. Sun shekara ɗaya shiru babu canji, shekara 2 shiru, a shekara ta uku wataran ta shirya kayan baccinta ta je ta same sa a ɗaki. Dama sun raba ɗaki, amma a wannan daren ya tozarta ta, ya nuna baya buƙatan abin da take so. Daga ƙarshe ya nuna mata bacci yake buƙata. Dole ta fice ta bar masa ɗakin. To tun daga wannan ranar Aisha bata sake waiwayan inda yake ba. Za su gaisa, za ta gyara masa ɗaki, ta yi girki da komai, amma babu batun shiga ɗaki. Haka rayuwar ta fara juyawa, ya zamana kowa na sabgarsa. Aisha ta ɗauki ƙaddara ta ci gaba da rayuwa cikin wannan ƙunci ba tare da ta sanar da wani nata ba. Tana shiga mutane da ƙasashen Turawa, kanta na daɗa wayewa. A hankali ta fara kawar da tunanin cewa ita ɗin matar wani ce. Ta koyi western lifestyle, irin dressing haka za ta fita da trousers ba wani abu ba ne, shi kuma gogon bai taɓa cewa kada ta yi kaza ba. Hakan ne nemo 'yar aiki tana kula masa da gida da kuma tilon ɗan nasa. Haka ne rayuwar ma'auratan ya fara canjawa har ya kai matakin da suke a wannan lokacin. Wanda sun share shekaru 6 da 'yan watanni babu mu'amalar aure a tsakaninsu. Wani numfashi ta sauke a yayin da guntun hawaye ya fito daga gefen idonta na dama. Gyara kwanciya ta yi tana jin zafi cikin zuciyarta. Tana tunanin shin menene ta rasa a jikin 'ya mace wanda Abi ya kasa gani a jikinta har ya mata wannan wulaƙancin. Shin yanzu har zuwa yanzu za ta ci gaba da zama, har zuwa yaushe za ta ci gaba da zama haka? Anya ba ta zalunci kanta ba kuwa? Shin waye za ta fara tunkara da wannan matsalar? Dan gaskiya ita har yanzu ta kasa gane waye za ta iya fayyacewa wannan sirrin gidan auren nata. Saboda abin kunya ne a gare ta furta irin wannan labarin, amma kuma ya zama dole ta ɗauki mataki. But she have to think the way out. Rintse ido tayi tana kukan zuci wanda take ƙoƙarin dannewa tuntuni. A wannan daren bacci ƙaurace mata yayi sai wajen asuba kafin baccin ya sace ta. Har ta makara sallah, sai wajen 7 ta tashi tayi sallah ta koma gado. Sauƙinta dai yau weekend ne, da kuwa ba za ta iya fita ofis ba. Yasmin ce riƙe da wata fashion leda, turaruka ne two a ciki, sai zuba sauri take za ta miƙa wani kwastoma nata da suka haɗu a TikTok jiya. Ya siya har da biyan kuɗin, ya turo mata 30K instead of 15K ta account. Barista ya tafi aiki, shi yasa ta fito akan za ta miƙa mutumin ta bayan layin su da ke safe ne babu jama'a sosai a wannan lokacin. Tana riƙe da key, sai waya, sai kuma ledar jalbab ne a jikinta. Ya mugun fito da diri da kuma hasken fatarta. Ta yi kyau ciki duk da cewa face nata is natural, babu kwalliya. Amma asalin kyanta ya bayyana. Ta tsaya kenan tana neman lambar SA, sai ga call ya shigo. Picking ta yi. "Hello, kana ina ne? Gani na fito." "Ok, ke ce da blue hijab?" "Ya ni ce, don Allah ka zo, sauri nake." "Gani nan ina hango ki." Raba ido take can ta hango wata farar Prado Jeep. Ya doso inda take yana driving a hankali tamkar baya son tuƙin, har ya ƙaraso inda take leƙa. "Hi, ya kike?" Murmushi ta yi. "Lafiya lau alhamdulillah, na gode fa, jiya na ga alert, you overpaid." "No, don't mind. A siya wa yara chocolate. Na ga kin saka Ummu Siyam. I'm sure sunan daughter ɗinki ne." "Yes, sun tafi school." "Ayya, my regards. Thanks." Ta miƙa masa ledan, ya sakar mata wani murmushi ya ce, "Gaskiya you are beautiful. I admit na kasa ɓoyewa." Murmushi ta yi, "Thank you. Alright, sai na zo. Sai na zo siya next week. Maybe kafin wannan ya ƙare zan siya mom ɗita don tana son Arabian perfume sosai." "Ok, Allah ya kai mu. Na gode, bye." Hannu ta ɗaga masa ta juya ta koma gida, yana driving yana kallon hanyar da ta bi. Gaskiya ita ɗin ta musamman ce. He wish zai same ta da babu abin da zai hana su aurenta, 'cause she is extremely beautiful. Gaskiya, and she looks so cool. Murmushi yana shafa kansa kafin ya ƙara wa motar wuta ya tafi. Yasmin kuwa ta koma gida sai murna take, yau ta samu cinikin 30K lokaci guda. Ai kuwa dole yau ma ta sake ɗora bidiyo, kai masha Allah. Dama haka online business ke da daɗi, bata sani ba tana zaune. Kicin ta nufa, yana nan a hargitse. Tsaki ta fara ja kafin ta kama tattara kayan tana cewa, kamar yadda na fara business haka zan samu mai aiki insha Allah. Dan na biyan kuɗin ne baya so, ai yanzu ina da nawa kuɗin sai na biya. Aikin banza kawai, mutum sai shegen ra'ayin tsiya. Tana wanke-wanke cikin sink tana surutai ita ɗaya har ta gama Sannan ta yi mopping ɗin kicin ɗin, saura gyaran falo kenan. Wata maƙociyarta ta yi sallama, shikenan ajiye tsintsiyar ta fito da kaya suka baje aka fara hira. Nan da nan kuwa wasu suka shigo kamar haɗin baki. Falo ya fara cika da mata tamkar jira suke garin Allah ya waye. Dama Yasmin akwai surutu ga fara'a, shi yasa ba ta rabo da jama'a tun ma kafin ta fara sana'ar. Haka dai suke ta hira suna shewa. Masu ɗaukan na bashi suka ɗauka. Tana ta mita, daga ƙarshe ta ce bari ta canja kaya su mata bidiyo. Ai kuwa ta yi kwalliya cikin lace mai uban kyau. Ta zauna ana mata bidiyo irin na jiya. Tana bayanin turarukan nata tana faman murmushi wanda ya daɗa fito da kyawunta. Tana take ta yi editing ta watsa a TikTok da Instagram. Sai kuma hotunan kayan kicin ta yi posting nasu Instagram da Facebook. Haka dai suka zauna suna ta hayaniya har wajen 11 sannan suka fara watsewa. Kowacce na cewa ba ta yi girki ba, a'a ba za su yi shara ba da mai wanke-wanke da sauransu. Ita dai gaba ɗaya hankalinta na kan waya tana reply, sai daɗi take ji. Ranar throughout Aisha na gida ta samu hutu sosai, ta wuni bacci ta sha. Bacci da ta tashi kuma ta koma garden ta zauna tana game a wayarta. Hakan ne ya ɗebe mata kewa. Ko WhatsApp bata shiga ba har yamma kafin ta buɗe media handles nata tana checking message. Nan ta samu saƙon gaisuwa daga wajen Dr. Din. Bata yi reply ba ta saki bata yi reply ba ta yi tsaki ta jawo to tsaki ta ja, wato matarsa ta koma zai dawo wajen ta kenan don rainin wayo. Bata daɗe ba ta fita sannan ta koma cikin gida ta zauna falo tana kallo har aka kira magariba sannan ta tashi ta wuce sallah. Sai after 10 ta koma bedroom nata bayan ta sallami Adil. Gashi Abi shiru ko waya babu. Bata damu ba, she is just trying to keep herself busy. Bata son yawan damuwa yanzu, komai ma ya fita mata a rai. Bata jin daɗin yanayin da take. But bata da option, haka ta kwanta bacci ya gagara. Sai faman juyi take tana tuna shin ita kuma haka za ta rayu kenan har abada ko kuwa Allah zai kawo mata canji nan gaba. Wata zuciyar ta ce ki ci gaba da haƙuri, Allah yana sane da halin da kike ciki, kuma masu haƙuri suna da gida na musamman a aljanna. Amma gaskiya abin da ciwo, kana zaune tare da namiji baya maka kallon mace kuma bai ɗauke ka matsayin matarsa ba. Gaskiya abin da zafi, sai jaruma mai dauriya mai juriya ce kaɗai za ta iya zama da namiji mai irin wannan halin. Ƙananun kaya masu ɗaukar hankali babu irin kalan da bata da su. Hakanan kayan bacci kuma gyaran jiki ba ta yin ƙasa a gwiwa. Diri Allah ya bata daidai gwargwado. A gaskiya tana cikin damuwa. Cikin wannan 'yan kwanakin ita tana tsoron kar wataran ta kasa jurewa ta faɗa halaka. Wannan shine babban damuwa. To amma waye za ta tunkara da wannan zance? Shine kuma babban matsala a gare ta. Ko fitowa za ta yi ta saka masa magana ne? Amma kuma ai yana sane mugunta ce ko rainin hankali ne ko menene, ita ta rasa gane kan wannan zare. Ya Allah ka kawo min ɗauki. Ta furta a hankali tana mai share hawayen da yake sintiri bisa kumatun nata. Gaba ɗaya zuciyarta babu daɗi, haka ta kasance a wannan daren. Bacci ƙaurace mata yayi kuma ba ta son shiga WhatsApp, ta zaɓi ta rarrashi kanta. Ta fi son ta koyi rayuwa ita ɗaya ba tare da ta saka wani mahaluƙi a cikinta ba. Ta gwammace ta ɓoye damuwarta akan ta fito fili ta faɗi wannan matsala mai nauyin gaske. Har ƙarfe 1 na dare kafin ta samu ta fara bacci. Nan ma ciwon kai ya saka ta a gaba, da ƙyar ta samu ta rintsa. 11 a.m. suna falo tare da Adil. A wannan lokacin suke breakfast, nan aka yi knocking ɗin ƙofa, ta ijiye spoon ta tashi ta je ta buɗe. Abi ne tsaye yana riƙe da jakar tafiyarsa. Yana ganin ta ya ware mata hannu. Yana son ya yi hugging nata, ga mamakinsa kaucewa ta tana murmushi ta ce barka da zuwa. Yauwa Hajiya ta. Ya amsa, nan kuwa Adil ya ƙarasa ya shige jikinsa suka rungume juna. Aisha dai ta koma gun abincinta, yau ko jakar hannunsa bata karɓa ba. Ciki suka ƙarasa ya zauna yana raba ido. To ya gidan Umma Adil? Lafiya alhamdulillah. Daga haka bata sake magana ba, ta ci gaba da abin da take har ta gama ta tattara ta yi kicin. Daga nan ta koma ɗakinta. Mamaki fal zuciyar Abi amma babu halin tambaya. Haka ya ja jiki ya wuce bedroom nasa, wanka ya fito ya nemi abinci. Nan kuwa yana ci suna hira da Adil. Aisha bata sake fitowa ba sai bayan azahar. Nan ma Fauziya ce ta kira ta kan cewa ga ta nan a hanya, kuma daga jin voice nata ta san ba lafiya. Sun dawo masallaci kenan suna falon, amma hankalin Aisha na bisa waya tana karanta saƙonnin Dr. Din kuma bata yi reply ba ko ɗaya daga ciki. Ummu ya kira sunanta cikin wata kissa. Haɗa rai ta yi kafin ta amsa, ina jin ka. Me ke faruwa ne Aishu? Kamar me kenan? Babu, na ga you are not normal. Dariya ta yi har da ware ido ta ce really? I'm not normal as in how kenan?
Kaga malam, ni lafiya ta ƙalau, bana son hayaniya. Please spare me. Ta faɗa tana jujjuya idanu. Zai sake magana aka ƙwanƙwasa ƙofa, ta yi sauri ta tashi ta buɗe. Turus ta ja ta tsaya ganin Fauzi fuska a kumbure. Subhanallah, lafiya ke kuwa da wannan fuska sintin haka? Ban san iskanci. Hanya zaki ban na shiga ko tambaya ta zaki yi? Oh sorry, wallahi na firgita ne. Dalla wuce ni mu je ciki malama. Sannu da zuwa Abi. Abi da Adil suka mata ta amsa, daga haka Abi ya tashi ya wuce ɗakinsa. Aisha ta ɗauki ruwan sanyi ta ijiye kusa da ita. Fauzi kamar jira take ta ɗauki ruwan ta shanye tana mai da numfashi. Allah ya isa mugu azzalumi kawai munafiki. Taɓe baki Aisha ta yi ta ce, yau kuma ke da Alhajin kenan? Wai Fauziya, yaushe za ki yi wayo ne? Ki daina biye masa yana jibgar ki kamar jaka. Ba za ki gane ba. Daga dawowa ta fi kawai ya hauni da bala'i. Wai na tafi ban faɗa masa ba. Shine ina masa bayani kawai ya hauni da duka. Aisha ta kalli ɓangaren Adil ta ce, boy, shiga ɗaki ko ka je gun Abi. Okay mom. Ya tashi ya shiga bedroom ɗin Abi. Gyara zama ta yi tana cewa, amma ke kanki kin san bai kyauta ba ko? Ta ya za ki yi tafiya ba tare da izinin mijinki Fauz? To ta ina zan faɗa masa? Kullum baya ƙasan, wayarsa ba ta shiga, ya zan yi to? Wai ina kika tafi ne ana ta kira ba kya picking? Ke dai bari. Umma ce ba lafiya aka bata gado. Kuma babu mai zama da ita, shine kawai na tafi ba sallama. Kuma tunda na je hankalina na kan jinyar, shi yasa bana ɗaukar waya. Amma yanzu da sauƙi dai alhamdulillah. Allah ƙara rufa, Allah ƙara afuwa, amma irin haka babu kyau. Ai Alhajin ya kira ni yana tambaya ta ina kika tafi, ya dawo baki nan. Shi Alhajin? To ina kuma ya samo number ki, ikon Allah? Oho, ni ina zan sani tunda ba tambayarsa zan yi ba. To fa, Alhaji Badamasi da number best. Ni ma na yi mamaki amma babu daɗi. Kai dole na yi mamaki Aisha. Wai Alhaji dai Alhaji Badamasi shi ya kira ki? To wallahi ko uwata ina ga bashi da lambar ta. Yanzu gaya min me ya fito da ke bayan kin san ke ɗin mai laifi ce. Wai so kike na zauna ya kashe ni ko? A'a. Amma da kin bashi haƙuri na san zai sauko. Baki san halinsa ba ne wallahi, ganinsa kawai kike. Dan Allah ban abinci, yunwa nake ji. Allah ya sa dai akwai, dan Abi ma ba mu san zai dawo ba, ɗazu ya iso ya cinye mana abincin. Idan ma babu ko indomie ce a samo min please. Ki ce kina hannu. Murmushi ta yi, daga nan Aishu ta wuce kicin. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.